أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. نعم, يومنا شاءكو ga watan Sha'bana, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi, wanda ya daidai da 26 ga watan uku, shekara ta 2021. Sannan muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba. Sannan muna cikin babi na farko da malamin ya kulla mana, shine ahadithu fi fada'il sahaba, hadisai a wajen falalar sahabban Annabi jumlatan a dungule, kafin ya zo ya ringa ɗaukar ɗaya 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 bayan ɗaya bayan ɗaya, yana faɗar falalar duk wani sahabi wanda hadisi ingantacce ya tabbata a gare shi, zai bi ɗaya bayan ɗaya kawo. Yanzu falalarsu gaba ɗayansu a dunkule shine ma'ana yake kawo mana. Ina jin mun yi hadisi ƙwaya ɗaya a babun ko? Hadisi na biyu za mu tashi ko? Ya ce ƙalar Imamul Bukhari rahimahullah, hadisi na lamba na 3651, ya ce haddasana Muhammad bin Kathirin akhbarana Sufyanu an Mansurin an Ibrahima an Abidata an Abdullah, daga Abdullahi dan Mas'udi kenan, radiyallahu anhu, ya ce annan nabiyya, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kala ya ce khairun nasi, fiyayyin mutane, ƙarni ƙarni na su ne fiyayyin mutane, su mallazina yalunahum, sannan sai wanda suke bin su, su mallazina yalunahum, sannan sai wanda suke bin su. Kaga uku kenan, kaga karnin Annabi sahabbai kenan. Su mallazina yalunahum su ne tabi'una, su mallazina yalunahum su ne atba'i tabi'ina. Sun mai ji'u qaumun, sannan wasu mutane za su zo, tasbiqu shahadatu ahadihim, shaida ɗayansu za ta rigayi yaminahu, rantsuwarsa, kafin a ce ya rantse zai rantse. Wa yaminuhu shahadatuhu, rantsuwarsa za ta rigayi shaidarsa, ba nemi shaidarsa ba je ba da shaida, ba ce ya rantse ba ya rantse. Su ne mu ne yanzu ai kawai sai zo ya ba da shaidar zur, kiran ƙarya, shaidar zur malam. Ƙala Ibrahimu, Ibrahim ƙala ya ce, ƙala Ibrahimu, Ibrahim ya ce, wani yana ɗaya daga cikin masu rawaito hadisin ko, ya ce wa kanu, magabatanmu sun kasance, yadribuna na, suna jibgar mu, suna dukan mu, ala shahada, akan shaida, wala ahadi, da alƙawari, wa nahnu sigharun, muna ƙananan yara. Malam ya ce qala Ibn Abdul Barri, Ibn Abdul Barri ya ce kama naqala anhu al-Hafiz, kama yadda al-Hafiz ya fito ya ciro maganar fil Fatahi, a cikin Fathul Bari ake nufi, sifili 15 ne. Sai sa nan kara na farko yana nufin sifili na biyar, nan kuma yana nufin shafi na 200 kenan da 61. Ya ce ma'anahu indahum, ma'anar wannan magana a wajensu, annaha yuhani an mubadaratin rajul bi qawlihi, mutum ya rinka garaje, ya rinka cewa ashhadu billah wa alayya ahadullah, shi aka hana. Haka kawai ka rinka garaje kana na shaida tsakanina da Allah, ko na yi wa kaina alƙawari, wa alayya ahadullah. Wannan akan wannan ake hana su. Ba a nemi ka yi ba, ba a nemi ka karantse ba, ba a nemi ka shaida ba, amma kawai duk magana alayya ahadullah, ashhadu billah, akan wannan ake dukan su. Kar ku kara, ku daina yi. Laqad kana kaza, ya ce wa alayya ahadullah, laqad kana kaza wa kaza wa nahaw zalika, wa innama kanu yadribunahu, suna jibgarsu ne ala zalika, akan haka, hatta la yasira lahum bihi ada, dan kai zama al'ada, ya zama al'adarka kawai. Fa ya halifu, su rinka rantsuwa fi kulli ma yaslihu wa ma la yaslihu, su rinka rantsuwa ga abin da ya cancanta a rantse da abin da bai cancanta a rantse ba. Annabi ya ce bayan waɗannan bayan Allah sun tafi, za a samu mutane za su rinka rantsuwa inda bai kamata a rantse ba.
Gashi nan ko suna yi malam, su hau duro su yi ta ƙarya, suna billahi allazi la ilaha illa huwa zami muku kaza. Har wani jifa yana rantsuwa, billahi allazi kuka zaɓe ni, ni mutumin kirki ne. Wallahi wai shi mutumin kirki ne. Wallahi Allah a kamfen da aka yi wancan, wallahi na ji, wallahi ni mutumin kirki ne. Dan Allah kai zaka rantsa ka ce wani mutumin kirki ne? Wai wallahi ni mutumin kirki ne, ku daure ku zaɓan. Da Allah ai ya zama tatsuniya, ai ya zama ƙarya, ya zama tatsuniya malam. Mutane ne nagari za su fito ba sai sun rantse ba ma, sai ce kai nagari ne, shikenan a yadda malam. Amma ba ma yanzu duk wanda ya ga rediyo ma ya rantse ya ce kai nagari ne, ba za mu yadda da kai ba. Dan jagaliya ne, kuɗi aka ba shi malam. An gane iri irin waɗannan mutanen ne da annabi yake cewa za su zo, yanzu ko suke zuwa malam. Su rantse ba ce su rantse ba, su yi shaida kafin a ce su shaida. Wa akhrajahu Muslimun. Malam wannan hadisi ya ce Imam Muslim ma ya fitar da shi, kaga ba Imam al-Bukhari ne kadai ya rawaito shi ba. Wa Tirmidhi wa Ibn Majah, duk gashi ne yana ga ma lambobin da aka fitar. Wa azahu al-Mazzi fil atraf lin-Nasa'i, ya ce al-Mazzi ma a cikin littafin sa Tuhfatul Atrafi ya jingina wannan hadisi ga Imam an-Nasa'i ma. Wa akhrajahu Ahmad wa Tayalisi. Qala al-Imam Muslimun, hadisi na gaba Imamu Muslim ya ce rahimahullah, shi kuma hadisi ƙarƙashin hadisi na 2534, haddasani Yaqub ibn Ibrahima haddasana Hushaymun ana Abi Bishrin, ha ya canja isnadi kenan. Wa haddasani Isma'il ibn Salim akhbarana Hushaymun akhbarana Abu Bishr an Abdullah bin Shaqiq ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah qala Abu Hurairah ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu ummati, fiyayyun al'ummata, waɗanda su suka fi alkhairi a cikin al'ummata, alqarnul ladhi bu'istu fihim. Kaji fa karnin da aka aiko ni a cikin su, su waye? Su ne sabon annabi, su ne karnin da aka aiko annabi. Ko karnin ka ne ko mu ne? Karnin da aka aiko ni a cikin su, su ne fiyayyu a cikin al'ummata. Annabi ne ya faɗa ba. Ya ce sun mallazina ya lunahum, sai wanda suka biyo bayansu. Wallahu a'lamu, in ji mai ruwaya kenan Abu Huraira, ya ce wallahi ban kiyaye ba, a zakar salafa, shin ya ambaci karni na uku? Ya ce sun mallazina ya lunahum, shine a zakar salafa amla, ko anan ya tsaya. Summa ya khalufu qaumun, sai wasu mutane su maye bayansu, bayan karni dai ko dai na uku ko na biyun da ya faɗa. Karnin annabi sabbansa kenan, karni na biyu tabi'i na kenan, karni na uku tabi'in tabi'ina, bayan tabi'in tabi'ina. Summa ya khalufu qaumun, sai wasu mutane su maye bayan su, yuhibbuna samanata, da za su ringa san kiba. Yuhibbuna samanata, da za su ringa san kiba. Ga kiba ba so bace kenan, inda ba ka Allah ya lice ka ban Allah ya lice ka daban wannan, amma ba ka Allah ya lice ka ba ka ringa ƙoƙarin kai kiba ta wace hanya? Kaga ta ci da koshi ne. Wai sai ya sa gajeren wando zai ci abinci. Billahi lazi haka suke, wai sai ya tube ya sa gajeren wando ya sassauta, a kawo abinci kala kala. Abada Allah, magabatan mu cewa suka yi yana daga bid'a da aka fara bayan rasuwar annabi, ajiye abinci kala biyu a gaba, ba abinci kala ɗaya ba, ajiye abinci kala biyu, kala biyu. Wanda yanzu azumi ne zai zo, ya ka samu mutum da kala biyar a gabansa, amma maƙotinsa ba abincin da su ci. Allah jama'a dinga jin tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Kala ɗaya ya isa. Alama ce kana ji ta ainihin rashin imani, alama ce ta bid'a da aka fara kirkirowa. Wannan bid'a ce ta al'ada ma za ce. An gane? Eh, bayan annabi ya rasu ka ajiye abinci kala biyu a gabanka, abinci ɗaya suke ba su samu ba samu ba, so ɗaya suke ci, ba sa ci so biyu. Ka ci da safe, ka ci wajen ƙarfe 10, ka ci azahar da lasar, ka ci maishayi, ka ci an za a kwanta ma sai an samu wata yar taliya an yi soft, an samu ɗan dawa da Allah. Ku daina, billahi azimu ba kyau, dole kai kiba. Kaga wannan yuhibbuna samanata ya bayyana, dole ya kiba, cin ne kuma yake haifarwa, ba nawa ba ne. Akwai ta halitta, akwai kuma wanda ci ne kawai za a yi waɗannan mutane. Kaga ashe ba alheri ba ne, ba alheri ba ne malam. Ya shahaduna, sannan za su ringa ba da shaida qabala an yustashhadu, kafin a nema. Haka kawai ba a nemi shaida ba zai su ba da shaida malam. Ga su nan ana yi yanzu, su yi ga gidan rediyo yan jagaliya malam, su yi ta yaban mutum, su yi ta faɗar abin da ba a yi ba malam. Yanzu wannan zamani mu ba yanzu muke ganin sa ba malam, wallahi yanzu muke ganin sa malam.
Ba a faɗa ba, ba a yi ba, an gane, amma su kirkiro su ce an yi mala, su yi taran zuwa kuma suna taran tsewa. Wallahi da alama ce tashin alkiyama, kuma alama ce ta rashin arziki. An gane, alama ce ta waɗannan mutanen babu alkhairi a tare da su, domin sai bayan fiyayyin bayan Allah na alkhairi sun tafi, sannan annabi ya ce waɗannan mutane za su bayyana. Allah ya tsare. Wa akhrajahu Ahmad, ya ce Imam Ahmad ma ya fitar da wannan hadisin, shi kuma 04 ne dirka dirka. Akwai Ahmad Shakir ya mata haƙiƙi mai sifili wajen 10, amma matanin Musnad 04 ne. An gane, dirka dirka, wajen hadisai ne sun kusa miliyan a ciki. Dan Albani ya ce wajen 700,000 ne hadisan da suke ciki. An gane, Albani kamar yadda ya taɓa faɗi a wani littafi, haka sun kusa miliyan, sai da ya zage gabas da yamma wajen tattare wannan hadisan. Duk inda duniya ilimi take ba inda Imam Ahmad bai je ba. Amma mu yanzu sai an je an koya mana, ba ma yawo ko duniya ilimin mu ba inda muke zuwa. Duk duniya ba inda bai zagaya ba, sharqan wa gharaban, dan ya je ya rawaito hadisai ya tattare mana su. Sai yasa da wahala faɗa hadisi baka ji an ce rawahu Ahmad ba, da wahala. In aka faɗi ɗaya, biyu, uku, to in Allah da na hurka ji an ce rawahu Ahmad, shi ma Imam Ahmad ya fitar da shi. Na fatan an gane, Allah ya datar da mu. Qala al-Imam Muslimun, ƙarƙashin hadisi na 2000 ce da 500 shi ma dai da 36, haddathana Abu Bakr bin Abi Shaybata wa Shuja'u bin Makhladin wal lafz li Abi Bakr qala haddathana Husayn wa huwa ibn Ali al-Ju'fi an Za'idata an Suddi an Abdullah al-Bahi, daga Abdullah al-Bahi ana Aisha ta ga can yi malam ba ai ya ce Imamu Dara Kuɗi ne gashi can, hadha hadisu min al ahadith allati intaqada ad-Dara Qudni. Ka san Imamu Dara Qudni babban malami ne, yayi wa Imamu Muslim bin diddigi hadisin da ya ce ya tabbata, ya shin ya tabbata din haka wa malamai suka ringa yi. To abin diddigin sa ya gano wannan hadisi, an gane, bai akwai inqida'i, amma a ƙasa duk da shi ma malam yayi bayani, ya ce sai Imamul Buhari kuma ai gaba suke da Imamu ainihin su Dara Kuɗi ne, sun bi diddigi, eh akwai an sami ittisali tsakanin Aisha, an gane, dawa da Abdullahi al-Bahi ya rawaito shi nan yana ganin kama akwai inkidayi, ma'ana bai ganta ba. In bai ganta ba wannan hadisi sai ce wata yana da rauni kenan. Ina fata an gane, amma ya ganta, sun tabbatar da haka. Shine wannan lambar da ya sa ana Aisha ta. To in bai ga Aisha ba, shine bin diddigin da ainihin Dara Gudini ne yayi. Ya ce zai kawo hadisai masu ainihin wato mausulai wanda suka kai zuwa annabi, shine kada a sami inkidayi, an wane, an wane, an wane, an wane, an Abdullahi al-Bahi an Aisha ta. In bai ga Aisha ba kaga sai a ce da rauni, ya ganta. To an gane, kamar yadda malamai suka bi diddigi duk ana ƙasa ya tattauna mana kan wannan matsalar. Qalat sayyida Aisha tace sa'ala rajulun annabiya, wani mutum ne ya tambayi annabi, ayyun nasi khairun? Ga tambayar, a cikin mutane wani mutane ne suka fi alkhairi? Wani mutane ne suka fi alkhairi? Ƙala, sai annabi ya ce alƙarnul lazi ana fihi, ƙarnin da nake ciki. Malam na sabbai kenan. Sun masani, sannan ƙarni na biyu, sun masalisu, sannan ƙarni na uku. To ka gani, kaga an tattaro mana yanzu tabi'ina, tabi'i tabi'ina, malam a nan aka tattake mas'ala ta alkhairi. Kuma tun daga nan in ji Ibn Qayyim ya ce alheri yake baya, kullama kana al-ahdu bi rasulillahi aqraba, ya ce to kana sawabu akasara. Yace duk karnin da yafi kusa da annabi, to daidai a cikin wannan karnin yafi yawa. Har yau haka ake. Kuma karnin da yafi kusa da annabi, to alheri a cikin wannan karnin yafi yawa, inda sharri kaɗan ne. To haka kaga karnin zamanin annabi, karnin tabi'ina, karnin tabi'in tabi'ina, wanda suka bi bayan sa, haka zaka ringa jerowa har yau. Iyayenmu da suka mutu sun fi mu alheri, kaji, sun fi mu nagarta, mu ma yanzu mun fi yayanmu. Haka abin zai ringa yin ƙasa a tashi alkiyama ala ashararin nasi. Malam, duk duniya ba wanda suka fi alkhairi, an gane, al'umma bayan annabawa sai ayyun nasi ya ce, an gane, karnin ladhi anabihi, alqarnul ladhi anabihi, karnin da ni nake ciki, sabon annabi kenan. Malam gani, duk duniya ba wanda ya fi su alkhairi. Kuma yanzu ka zo ka tasa su a gaba, kai kuma kana ganin a wai ba su da alkhairi. Malam, wa iyazu billahi. Wa akhrajahu Ahmad, ya ce wannan hadisi sahihun ne li shawahidihi An gane saboda me? Wai saboda waccan tattaunawa fa da aka yi akan Abdullahi al-Bahiyyi ɗin nan. An gane? To shine ake ganin in ma shi bai inganta ba, to ya inganta li shawahidihi. Akwai wasu ruwayoyin da aka samu yayi ittisali zuwa Aisha din, wanda kuma ya tabbata ya inganta. Shine nan malai yake cewa ala kulli halin fal hadisi yasuhu li shawahidihi dai. Ina fata an gane, hadisi ne ingantacce. قال الإمام مسلم حديثي ندبو بيو دا دريبية دا 31: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وإسحاق بن إبراهيم وعبد الله بن عمر بن أبانا كلهم عن حسين. قال أبو بكر: حدثنا حسين بن علي الجعفي عن مجمع بن يحيى عن سعيد بن أبي بردة عن أبيه daga babansa قال ya ce sallaina al-maghriba. Abu Burdata din kenan, tunda ba ga da Sa'id ba bin Abi Burdata, ya ce an abihi wa baban nasu Abu Burdata kenan, dan Abi Musa al-Ash'ari ne. Kala ya ce sallaina al-maghriba ma Rasulillah, mun yi sallan magriba tare da Annabi. Summa qulna, sai muka ce law jalasna, ai kamata yi mu ci gaba da zaman mu, hatta nusalli ma'ahu al-isha'a, har sai mun salla tare da Annabi, ba wanda za shi gida. Muka je gar mu tafi gida. Sabon Annabi gaba ɗaya sai suka ce kai ba za mu tafi gida ba, mi zaman mu a masallaci har sai mun yi sallar isha'i tare da Annabi. Kale ya ce fajalasna, sai ko muka zauna. Fa kharaja alaina, sai Annabi ya fito gare mu. Fa qala, sai Annabi ya ce ma ziltum hahuna, har yanzu kuna nan ba inda kuka tafi? Kulna, muka ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, sallaina ma'aka, mun yi sallah ne tare da kai almagariba magariba. Sun maƙulna, sai muka ce na jalisa, ya kamata ya mu ci gaba da zaman mu, hatta nusalliya ma'aka al-isha'a, har sai mun yi isha'i tare da kai. Qala, sai Annabi ya ce ahsantum, kun kyautata, au asabtum, shakku ne lirawi wannan, ba wai abu guda biyu Annabi ya faɗa ba. In mai ruwaya ya kokonto sai ya faɗa wanne ya ce ahsantum au asabtum, wanda da yana ɗaukan mana ɗaya, kai kun kyautata, kai kun dace. Ai zaman ya halatta, shi ma ba akwai falala ta musamman ba da Annabi ya faɗa. Mun karanta hadisin a cikin Ɗariƙus Salihina, an gane, ila Rabbil Alamin, ba ku manta ba, wasu mun yi littafin da su, littafi ne da ya tattare mana hadisai sahihai na falala na ayyuka ingantattu da za ka aikata ka samu shiga wajen Allah. Sai yasa ya sa Ɗariƙus Salihina ila Rabbil Alamina. An gane cewa idan mutum ya gama sallah, kana gama sallah sai ka zauna ka ci gaba da ambatan Allah har wata sallar ta zo. Annabi ya ce kana cikin me? An gane, kana cikin sallah, ana ci gaba da rubuta ma ladan mai sallah har sallar da za ta zo. Kaga falala ta ɗaya kenan. Falala ta biyu, kana daga cikin wanda mala'iku za su ringa nema ma gafara, daga cikin mutane guda 10 wanda mala'iku suna nema musu gafara. Mala'ika zai ta nema ma gafarar Allah, zai ta ce Allah ya gafarta ma, Allah ya ma rahama, Allah ya gafarta ma, sai in ka tashi ka tafi, ko kuma alwalarka ta warware, ka yi hadasi, sannan zai daina. Ka ji falalar? Kaga kun dace, kun caba, in ji Annabi. Ƙala ya ce farafa ra'asahu ila sama'i, sai Annabi ya ɗaga kansa zuwa sama. Wa kana kasiran, daman mafi yawa ma yarrafa ra'sahu ila sama'i, ai mafi yawa Annabi na ɗaga kansa sama daman, ai mafi yawa Annabi na ɗaga kansa sama daman. Faƙala, sai Annabi ya ce annujumu, kun ga taurari? Wataƙila shine hikimar ɗaukar nasa zuwa sama din, dan ya nuna musu kun ga taurari, amanatun lissama'i, shine amincin sama. An gane, wato a cikin hikimar Allah, yau Annabi ya gaya mana hikima daga cikin hikimomin halittar taurari a sama, in ba mu sani ba, su suka sa sama take zama lafiya. Domin me? Fa iza zahabatun nujumu, idan taurari suka tafi daga sama, to atas sama amma tu'adu, duk abin da Allah ya wa alkawari na sama zai riske ta, ma'ana za ta ruguje. Da garin da kaga babu taurari a sama, a nan saman za ta yi bindiga, alkiyama ce ta zo, bindiga za ta yi. Ashe taurarin nan su suka riƙe da ita kenan. Da garin da aka ce yau an gane taurari babu su a sama, an gane, to ata ita kanta saman matu adu, abin da aka yi mata alkawari Allah ya ga mana sheke ta za a yi bindiga za ta yi, a ranar za ta yi bindiga. Kaji daga cikin sirrin bayyana taurari yanzu kenan. Wa ana amanatun li ashabi, Annabi ce ni kuma ni ne aminci ga sahabbaina. Yanzu duk wani tashin hankali ba za su gani ba, duk sahabbaina mutukar ina nan ba za su ga tashin hankali ba. Dan a wani hadisi yana cewa a yanzu inda Dujal zai bayyana ni zan maganin sa.
Dujal da yake ba mu labarin Dujal, ya ce duk duniya ba a yi wani fitinannen halitta ba mai fitinar da ɗan adam irin Dujal. Ya ce tun daga farkon duniya a ƙarshen ta. Ya ce kowane annabi in ya zo sai ya tsawatar da al'ummarsa sharrin Dujal, sai ya gaya musu, to ku sani ni ma gashi ina tsawatar da ku, kuma albashirin ku al'ummata zai bayyana. Kaga gidigat an gama, sai nan gaba zai bayyana. Ya ce yanzu in ya bayyana ni zan maganinsa. Ka gani duk fitininsa, annabi ya ce ni zan maganinsa, ni ne yanzu aminci ga sahabbaina. Fa iza zahabtu, ni ma idan na tafi, shine idan na rasu, to ata ashabi ma yu'aduna, abin da Allah ya alƙawari zai saukar wa sahabbai zai zo. Haka kai kuwa. An gane da kyau ko? Su ma daga sannan kuma sai ya zamanto kuma dai ana zaune ne amma ba aminci, komai zai iya afkuwa. Wa ashabi, sahabbaina, amanatun, su ma amintu ne, aminci li ummati, ga al'ummata. Fa idza zahaba ashabi, idan sahabbaina suka tafi, to su ma ata ummati ma yu'aduna. Gashi kuwa al'ummata abin da aka yi musu alkawari zai bayyana. Gashi can qala an-Nawawi, ya sa mana lamba, ku duba. Imam an-Nawawi ya ce sharhu Muslimin, a sharhin Muslim 09 ne, an gane, da 500, 1000 muka rinka siyan sa malam. Wallahi 1000 ana kanga mana shi, muna cewa ya tsada. Allah, yanzu sai ka sa 20,000 wallahi ka siye shi, amma wallahi 1000 aka muka rinka siyan sa. Babu wani sharhi na Muslim sama da sharhin Imam Nawawi, kamar yadda babu wani sharhi, an gane, ga Sahihul Buhari irin Fathul Bari. Irin Fathul Bari malam ya tattake masala. Imam Shaukani da aka ce kai mana sharhin Buhari mana, sai ya ce a'a, ai la hijrata ba da fatahi. Ya ce a Fathul Bari kuma wani irin wani sharhi zan yi ga Fathul Bari? Ai la hijrata, ai ba a hijira ba da fatahi. Ai ma'ana me zan yi yanzu, me zan yi wa Buhari sharhi bayan Fathul Bari? Haka ne har yau ba a samu wani sharhi sama da sharhin Fathul Bari ba, saboda fassara ma hadisi zai da hadisi, haka yake yi. Hadisai zai ta kawowa da za su tabbatar da wannan hadisin. Ko in hadisin yana da ruwayoyi daban-daban, Imam Buhari ya kawo shi, sai ta kawo ma ruwayoyinsa daban-daban, da wanda suka inganta da wanda ba su inganta ba, kuma ya rinka bi yana rangadewa yana tabbatarwa, sannan ya kama maganganun malamai malam har ka gamsu ka gane wannan hadisi yadda ya kamata a fahimce shi. Da Allah jama'a kuna ganewa? Imam Nawawi ya ce wa sahabi amanatul li ummati, fa idza zahaba ashabi ata ummati ma yu'aduna. Iya nan ya ɗauka yake fassara mana. Ma'anahu, ma'anarsa, min zuhurul bid'i, sai da sabbai suka mutu sannan bidoyi za su bayyana. Ata ummati ma yu'aduna shine me? Min zuhurul bid'i, bidoyi za su bayyana, wala hawadisi, da kirkire-kirkiren abubuwa, fiddini, a addini, wala fitani fihi, da fitunu a addinin, waɗulu iqarni shaidani, da bayyana ƙahon shaidan. Duk sun bayyana kuwa tun a zamanin sabon annabi karnu, an gane shi, wato ƙahon shaidan ya bayyana daga Iraki. Duk waɗannan ƙahon wannan shaidan ɗin, kai duk wata ƙungiya ta bata daga Iraki ta bayyana. Daga nan suka ringa tasowa, suka ringa zuwa har Maka, har Madina. Sabigh bin Asalin mutumin Iraki ne, tun daga Iraki ya zo ya fara kwakule-kwakulen allazina yattabi'una ma tashabaha ɗin nan, ko ibtigha alfitnati wa ibtigha tawili. Shi ya fara a duniya, shi ya fara kwakule-kwakulen wannan. Ya zo yake fara tambayar sai da na Umaru, ni ko aya kaza ai tana nufin kaza ko tana nufin kaza ko? To da yake suna nan ba za ta bayyana ba, billahi allazi, ai suna nan ba ci ai sai sun taho ba. Sai da na Umar zane shi doruna ya sa. Karanta tarihin Sabiyan bin Isilin, doruna ya sa ya rinka tafkar kansa, ya rinka tafka ma aka da ya rinka cewa wallahi wannan tunanin ya fita. Ka ji ashe da doruna ake fitar da tunanin waɗannan ƴaƴan iskan, waɗannan fasikan, dukan tsaye ake musu, kai kuma ake tafka. Ya rinka dukan kansa, ihu ya rinka ya amiral muminin, billahi allazi wannan tunanin ya fita, wallahi wannan tunanin ya fita, wallahi wannan. Sai da ya tabbatar ne je da tafkarsa farbasa ma kai malam. Shikenan ya ce ya tuba. Wasu malaman suka ce kuma ya tuba mai kyau, Sannan duk da haka ya ce koma garinku, ya fatattakar, ya ce ba za ka zauna a gari tsarkakakke ba, Makka da Madina kenan. Ya fatattakar wani fahu ila basara, ya koran can basara, ya ce can ne inda yan iska suke tattaruwa. Har yanzu anan suka tattare, har yanzu, har yanzu ina baka labari. Allah kiyaye. Ka gani, ka gani. Wa zuhurur rumi, da samun nasarar mutanen Rumawa, wa gairihim, da waninsu, alaihim, ga al'umma annabi. Wanti hakul Madina, duk sai da bayan sabbai suka tafi sannan aka yi fata-fata da Madina, wa Makka ma da Maka, wa ghairu zalika, wa hadhihi kulluha min mu'jizatihi. Wannan duk ina daga mu'jizar annabi. Inda annabi ya ce sabbai na suna tafiya, to ba duk abin da zai samu al'umma ta sannan zai bayyana. Waɗannan bayan Allah, ka ji ba, waɗannan bayan Allah fa sai da suka tafi, billahi allazi sai da Sayyidina Umar ya rasu sannan aka balla wannan ƙofar. Ai da ma haka zai fata limani ya faɗa, shine a ƙarshen halifancin Sayyidina Usmanu, shikenan suka fara bayyana, suka fara ta'addanci, suka kashe shi. Zamanin Sayyidina Ali shikenan suka fara bayyana, Sayyidina Ali ya tafi, sabon annabi shikenan ya bayyana, har yanzu ga kenan an gane su ci kashin su, su yi iskancin su, kuma a ƙyale su. Gwamnati ba abin da za ta yi musu, tunda su ma ayyin mutum ne mudilluna. Annabi ya ce babu abin da zai ruguza mun addini na sai abu guda uku, in ji Sayyidina Umar. Hal tadari ma yahdimul Islama? Shin ka san abin da yake ruguza musulunci? Yace la adari, in ji Ziyad bin Hudairin kenan. Sai ya ce zallatu alimin, idan malami ya tuntube zai ruguza addini. Gashi malami, amma sai aka samu tuntube mala, shedan ya ja shi, ya samu tuntube, ya rinka faskara, ya rinka faskare, ya rinka fassara abin da bai cancanta ba, haka yake ba. Ya halatta giya, ya ta kawo ayoyi yana cewa giya ta halatta, haka an samu tuntube mala. Ina fata an gane. Wa mai wajidalun munafiqin, yace abu na biyu da jayayyen munafiki. A samu munafiki ya ta ƙoƙarin kare banna, ya ruguza addinin Allah, ya ta ƙoƙarin kare banna, ga sanan munafikan tili. Sannan wa ayyin matun mudilluna, da kuma shugabanni batattu, waɗannan su suke ruguza addinin musulunci. Duk inda aka same su sai addinin musulunci ya fata-fata. Munafikai suna ba fataka su ga su ruguza addinin musulunci, shugabanni batattu su dafa musu ko su yi baras, ba ruwansu da addini, ba abin da ya dame su da addinin ku. Wallahi Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Malam, duk wannan gashi ya bayyana ko? Sabon annabi suna tafiya, sannan bid'a ta rinka bayyana, sai yanzu ma take bayyana. Kuma kamar yadda na gaya muku, duk inda aka samu karnu shaidani sai ka samu asalinsa dan Iran ne, daga Kuba yake, daga Basra yake. Duk waɗannan ƙungiyoyi gaba ɗayansu babu wani wanda ya taso asalinsa ɗan Maka ne ko ɗan Madina, billahi lazi babu. Daga can ne, shine duluka dama a gabas annabi ya rinka nunawa, daga gabas ne, daga gabas ne. Da ya ce a kai masa addu'a, an Allahumma barik li makkatina, Allahumma barik li madinatina, Allahumma barik li shamina, Allahumma barik li yamanina, da ya masa addu'a. Sai dan Iraqin ya ce wa bi iraqina, wai ai musu addu'a wa fi iraqina, wa zai yi addu'a wanda yayin iska ne masu ruguza addinin Allah. Annabi ya ki ya share shi, da ƙarshe ya ce kai min humuz zalazilu hunaka, daga can za a samu duk wata fitina, wazzalazilu, girgizar ƙasa a can za a ringa yi. An gane. Wa minha yatlu qarnu shaytani, hadisi na nan a Muslim. Daga can kawan shaidan zai ringa bayyana. Me kawan shaidan? Duk wani fitinan ne wanda shaidan zai shiga jikinsa ko kuma ya zuga shi ya zo ya yada wata aƙida ta ɓanna, daga Iraƙin zai ringa fitowa. To su zan yi addu'a, ina wata albarka garin da za su ruguza addinin Allah har yau har gobe. Sai ka tafi ka ce ba za ka tafi Iraki ka karɓo addini? Ka taɓa jin an taɓa wani addini? Inda ya karɓo addini ka tafi Maka da Madina, Maka da Madina nan ne inda aka yanko. Na ga masu yi za wani mutum ya burge ni wallahi, wani shugaba, an gaya mun sunan garin, kaga na manta, aka yi tirgingimu na addini a garin. Sai ce wai dan Allah daga ina asalin addinin nan yake? Aka ce Maka da Madina. Kaga yayi gaskiya. Wai dan Allah addinin nan daga ina ya zo? Ce wai ce ta a ɗoɓa mintattun mutane a tafi Maka da Madina a gano inda addini yake. Aka je aka gano kamar ne, kaji wani malamin ya ce kamar ne, na manta. Aka je aka gano, aka zo aka yi bayani, ya ce to yadda suka yi bayani nan shi za a ringa yi a garin nan. Duk wanda na ga ya saba ka wallahi na casa shi. Ai wannan daidai ne mana, ina daidai mana. Annabi zai rasu ne a garin kuma a ce har yanzu ba addini gangariya a garin, ko ba kawo muku aka yi ba? A tafi can a gano mana. Kai gane ka tafi wani Iraki idan ka je gano addini.
Ka kiyaye duk wanda ka ga zo ma daga wani gari malam da wata ƙungiya, ka kiyaye ta, Allah ya tsare mu. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, hadisi na 3649, haddathana Ali bin Abdullah حدثنا سفيان عن عمرو بن دينار قال سمعت جابر بن عبد الله يقول حدثنا أبو سعيد الخدري. صحابي ne ya rawaito daga sahabi Jabir bin Abdullah ne ya ce Abu Sa'id al-Khudri ne ya ba mu labari. Duk suna daga cikin al-mukthiruna, masu yawaita rawaito hadisin Annabi, duk suna daga cikin su. Abu Sa'id al-Khudri shine na ƙarshe mako, shine na ƙarshen su. Kala Abu Sa'id al-Khudri ya ce qala Rasulullah, annabi ya ce yati alan nasu zamanun, za yi wani zamani, zamani zai zo mutane, fa yaghzu fi amun minan nasi, wasu jama'u daga cikin mutane za su je su yaki, fa yaquluna, sai a ce fikum man sahaba Rasulullah, shin a cikin mayaƙan nan da kuka fito yaki akwai wanda ya zauna da annabi? Sahabin annabi kenan. Baka ji an ce man sahaba ba? Shin a cikin ku akwai sahabin annabi? Fa yaquluna lahum, sai su ce da su na'am akwai. Fa yuftahu lahum, kana ji sai a buɗe musu, kana ji sai su samu buɗe, sai a samu nasara a yaƙin. Shine ma'ana fa yuftahu, sai a samu nasara a yaƙin, kana ji li fadlihim, saboda falalarsu, falalar waɗannan sahabban mutane ne maɗaukaka masu daraja, sai Allah ya sa a samu nasara a yaƙin. Summa yati alan nasu zamanun, za ƙara wani zamani zai zo, fa yaghzu fi amun minan nasi, wasu mutane za su je su yaƙi, fa yuqalu, sai a ce fikum man sahaba asahaba rasulillah, a cikin ku akwai sahabban wanda suka zauna da sahabban annabi. Kaga tabi'i ne kenan. Kace can malai ya ce ai sun mal tabi'ina li fadlihim, ko tabi'i ne kenan, inji al-Hafiz Ibn Hajar. A cikin ku akwai wanda suka zauna da sahabban annabi? Fa yaquluna, ya ce na'am akwai. Fa yuftahu lahum, kaji albarkacin waɗannan bayan Allah, su mafi yin bayi ne, sai abu sai a samu nasara a yaƙin. Summa yati alan nasu zamanun, annabi ya ce wani zamani zai zo, fa yaghzu fi amun minan nasi, wasu jama'u daga mutane za su je su yaki, fa yuqalu, sai a ce hal, shin fikum, a cikin ku man sahaba asahaba rasulillahi? Kaji tabi'i tabi'i na kenan, kaji iya nan darajar ta tsaya. Fa yaquluna, sai a ce na'am ƙwarai akwai. Fa yuftahu lahum, wadannan duk yabo annabi ya musu. Su ne fa a nan ne fa karnin fa sai Imamul Buhari fa, karnin nan na uku fa, Imamul Buhari, Imamu Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, duk fa wannan karni suka yi rayu. Su fa duk yan tabi'i tabi'i ne fa. Su ne fa yanzu ake ƙoƙarin fa a kore ka daga kansu. Ana kore ka daga kansu ba ka daina addini. Domin littattafan nan nasu su ne me su ake ce musu usulus sittati. Usul, duk wani hadisi asalinsa daga can yake. Billahi lazi mai ne akasari yanzu Imamu Nawawi, an gane, da Imamu ainihin Ibn Salahi wanda ya muqaddima ta Ibn Salahi, muqaddima littafi ne na ilimin hadisi, an gane ko, suka ce hadda Imamu Suyuti, duk wanda ya san kutubu sittin nan, suka ce ka gama da addini ko ba ka ƙara karatu ba. Dan duk ɗaiɗai ne hadisin da babu shi a ciki, ƙalilan ne, ɗaiɗai ne. Ka je kai musu dandake ka fahimta. Su ne waɗannan bayan Allah masu daraja, su ne waɗannan bayan Allah, albarkacinsu, falalansu sai isa ake samun nasara a yaƙin. Wannan ya ishe su daraja, Allah ya ƙara musu daraja da ɗaukaka. Wa akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Qala Ibn Abi Shayba, an gane mai al-Musannaf kenan, shi ma yayi musannaf, gashi nan ya ce sifili na 12, hadisi na 178. Akwai Abdurrazzaki, shi ma yayi al-Musannaf, duk sun yi da tattaban ake cewa al-Musannaf na Ibn Abi Shayba shine wannan. Akwai al-Musannaf na Abdurrazzaki. Albani ya mutu da takeicin bai yi taƙiƙin su ba, ya ce ya so ya yi taƙiƙin su saboda akwai maganganu na sahabbai a ciki da yawa, ba wai hadisan annabi kaɗai suka kawo ba. An gane saɓanin shauran usulu ɗin can, an gane guda shida, mafi yawa hadisai suka kawo, hadisan annabi suka kawo. Shi kuma mafi yawa maganganun sahabbai, fiqhun sahabbai. Sai wani malami ya zo ya ta ba da fatawa, fatawan nan babu ta addini, Domin tuni sahabbai sun tattake ta, sun faɗe ta. Shi ne Albani ce ya so ya yi maƙoƙari ya fafataka, amma Allah bai kaddara ba. Amma na ga wasu malamai sun bi waɗannan asarin maganganun nan na sahabbai da tabi'ina da tabi'in tabi'ina, malam suna nan suna rubutu a kai. Na ga silsilatul asar sahiha, kamar yadda Albani yayi silsilatul ahadith sahiha, shi ma irin wannan tsarin ya ɗauka. Duk magana sahabi ko ta tabi'i ko ta tabi'i tabi'ina, ita ya bi diddigi ya rinka kawo waɗanda suka inganta. Sifili biyu na gani, wataƙila ya ci gaba da yi. An gane ko? Eh, wataƙila ya ci gaba da yi, don muna ƙauyen ilimi ba. Mu muna ƙauyen ilimi, sai a yi su a buga su a can su yaɗa a duniya, muku har yanzu su zo nan ba. Ƙwaya biyu na gani ina da su, silsilatul asar sahiha, kowanne hadisi 350 ne a ciki, ma'ana maganganun tabi'ina, sahabbai, wanda wannan maganganu malam dole sai mun kula da su wajen fassarar Qur'ani, fassarar hadisan annabi, don su ne 'yan makaranta da suka yi karatu a wajen annabi, sahabbai da tabi'ina tabi'i tabi'ina. Baya da haka na ga wanda ya sa suna ma sahha min asari sahaba, shi ma sunan littafin kenan, ina fata an gane. Shi kuma na ga 04, amma shi ma Allah bai mallaka mun su ba. Sunansa ma sahha, shi ma irin wannan aikin yayi, duk maganganu na sahabbai, wanda kuma mafi yawa zaka ji ya ce daga Ibn Abi Shayba ya ɗauko, kaga an yi taqiqin daga musannaf, dan su ne suka yawaita kawo waɗannan maganganu. Irin wannan littafai yana da kyau a same su, saboda za su taimaka maka ga tsagwaron fiqihu, sahihin fiqihu malam, wanda tuni kai kuma nan kana nan ka dogara da abin da malamai wai kana nufin sun faɗa. Su waye malamai? Sabon annabi da tabi da tabi tabi ne, su ne malamai malam. Duk wanda ya bi wansa sai dai ya faɗa abin da suka faɗa. Na fata an gane. Haka mai risala ya faɗa a cikin ƙarshen karatun sun ka karanta risala, an gane ko? Ya ce in ka ji an ce an gane ijma'in malamai, ya ce shine abin da sahabbai da tabi'i na tabi'i tabi'i suka faɗa, abin da suka haɗa kai dole ne shi ake ɗauka. Ka karanta ƙarshen risala, abin da ya faɗa kenan. Wannan littafi yana da kyan gaske, a rinka duba shi kenan. حدثنا زيد بن الحبابي قال حدثنا عبد الله بن العلاء أبو زبر الدمشقي قال حدثنا عبد الله بن عامر عن واثلة بن الأسقي قال قال رسول الله، يتي النبي صلى الله عليه وسلم يتي لا تزالون بخير، بذاكو gushe ba cikin alkhairi, ma dama fikum, mutukar a cikin ku akwai marra'ani wanda ya ganni, an gane, wa sahabani, malan kaji alherin nasu, mutukar an gane wanda ya ganni ya zama sahabina yana cikin ku, to kuna cikin alkhairi. To ai har yau mutukar za mu ɗau maganganun su muna cikin alkhairi, amma mutukar za ka ƙyale maganganun sabon annabi, wallahi kun bata. Shine ka'ida har yau. Har yau duk wanda ya riƙi maganganun Allah, Alƙur'ani, hadisan annabi ƙarƙashin fahimtar sabon annabi, jama'a shine addini, ku rinka ganewa. In har za ka ƙyale fahimtar sabon annabi ka bata. Duk wanda zai ce ni ne zan kama fahimta, wancan zai kawo ta fahimtar, wancan zai kawo ta fahimtar, shikenan an bata. Sai sa za ka ji an ce Alƙur'ani, hadisan annabi, sai ka ji an ce ala fahmi sahaba. Yanzu ne yan makaranta na farko da suka zauna da annabi, bisa ƙarƙashin fahimtar sahabbai ba za ku kasance, ba za ku gushe cikin alkhairi ban ji annabi. Ma da mafikum, mutakar a cikin ku marra'ani akwai wanda ya ganni, wa sahaba ne kuma ya zama sahabina. Wallahi annabi ya ce na rantse da Allah, la tazaluna bi khairin, ba za ku gushe ba cikin alkhairi, ma da mafikum, mutakar a cikin ku akwai marra'ani, akwai wanda ya ga wanda ya ganni, alkhairi ne a cikin wannan zamanin. Kaga tabi'una kenan. Wa sahaba man sahabani, mutukar akwai wanda an gane ya zauna da wanda ya zauna da ni, shi ma wannan zamanin yana da alkhairi, in ji annabi. Jama'a ba su ne tabi'una nan, su ne sahaba man sahabani, wanda suka zauna da wanda suka zauna da ni, to lalle ba za ku gushe ba cikin alkhairi mutukar kun zauna da wanda ya zauna da ni, mutukar kun ga wanda ya zauna da wanda ya zauna da ni, to wallahi ba za ku kasance, ba za ku gushe cikin alkhairi ba tsaba ba mai yawan gaske. Jama'a na gana nan za mu iya tsayawa.
Ai mun addu'a, mura ce ta dan kama ni, sai sa za ku ji muryar tawa ma ta dan dashe. To ina ganin mu dan hakura nan din dai. Abinda muka karanta Allah ya sa masa albarka. Idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu hutu. Sati mai zuwa abinda muka yi Allah da rana za mu rufe, sai mu bari kuma sai Allah ya kai mu bayan sallah. Domin a lokacin na jin bai fi sati ɗaya ba wata ila azumin ya zo. Insha Allah sati mai zuwa za mu dan tsaya, sai mu tsaya a nan. Allah ya sa masa albarka. Wannan ɗin ma shi ma ina ganin mu bari sati mai zuwa ɗaya insha Allah. Ku yi haƙuri tunda bana jin daɗi, muryar ta na ji malam gaba ɗaya ta ɗan dashe. Ina fatan an gane. A yi mun addu'a Allah ya ba mu lafiya. Sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, abinda muka karanta a can aqida shi a wajen guda 11 ce wanda wannan baiwa Allah ta tattare mana a nan. Dan lalle za mu tattake ta, an gane, tunda a dunkule duk za mu yi karatun, za mu yi bayanin ta sati mai zuwa mutukar Allah ya kaddara mana dare da lafiya. Idan mun zo za mu tattake ta insha Allah. Allah madaukin sarki ya ba mu lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah muna roƙonka baƙaƙen azzalumai na wannan ƙasa tamu, Allah ka mana maganin su. Allah baƙaƙen azzalumai na wannan ƙasa tamu, Allah ka mana maganin su. Ubangiji ka kawo mana ɗauki. Allah dan imanin da muka yi da kai, dan imanin da muka yi da annabinka, dan imani da muka yi da littattafanka, Allah kakka sallada kafirai a kanmu. Allah kakka sallada fajirai a kanmu. Allah kakka sallada fasikai a kanmu. Allah kakka sallada azzalimai a kanmu. Allah kakka sallada mayaudara maciya amanar addinin Allah a kanmu. Ya Ubangiji kai maganin duk wani fasiki, duk wani fajiri, duk wani kafiri, duk wani zindiki, Allah kai maganin sa. Ya Ubangiji ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu. Ya Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Allah duk abin da ya dame mu ka ije mana shi, ka kawo mana ɗauki Allah. Allah dan rahmaka dan jin kanka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.